Aure ibada ne, aure bautar Allah Maɗaukakin sarki ne, ba bautar wani ba. In kika ɗauke shi a matsayin ibada, to dama aiki an samar da ke ne a ban ƙasa don ki ibada. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mu. Duk wani abu da addini ya zo da shi, aka ce ki yi, kika yi, aka ce ki bari, kika bari, awa kike yi ne wannan? A addinin nan kike yi, neman yardar Allah Maɗaukakin sarki kike. Sanda kika ɗauki al'amarin addini kika mai da shi al'ada, za ki samu matsaloli da yawa. Sanda kika ɗauki al'ada kike so ki mayar da ita addini, to kin yi wa lamarin addini shishigi. Kowanne abu yana mahallinsa. Aure ibada ne, ba wai kawai shikenan na taso, na girma, na kai shekarun munzalin aure, kawai za a man aure ba, ba tare da jin cewa wannan auren neman yardar Allah za ki tafi a ciki ba, ba tare da jin cewa wannan auren hanyar aljanna ce nake bi ba. Kun san wallahi wanda ta samu manufa a yin aurenta, ta ɗora shi akan cewa neman yardar Allah take yi, tana samun sauƙi da jin daɗi a cikin rayuwa fiye da wadda take yin sa hakan. Wadda ta ɗauka ibada ce, ta yadda cewa duk abin da take yi a cikin auren nan, in ta yi na daidai, akan lada take. Ta yadda cewa duk wahala da ƙalubalen da yake cikin aure, a hanyar aljanna ce, ba ta samuwa cikin sauƙi. Shi sa sai a sha kuka, a yarfe gumi, kuma a ce Allah ka duba, Allah ka tausaya, Allah ka kama fita, kuma Allah ya kawo ɗin. Sanda kika kiyaye dokokin Allah, wannan karki ɗauka kina tafiya ne kawai wai kina yi ne haka, a'a, ke kina da manufa. Manzo Allah ya faɗi sakamakon macen da ta yi wa mijinta da'a bayan ta tsayi da sallah, ta yi azumi, ta kiyaye mutuncinta, to sakamakon ta shine shiga aljanna ta ƙofar da ta zaɓa. Ni ina da waccan manufar, ita ce ta samun aljanna, ta samun wannan tagomashi. To sai ya sa ni in jure ma wa abubuwa da yawa da zan iya samu na ƙalubale. Domin na yadda aljanna abu ce mai tsada, bal ma ba abun da ya kai ta tsada a nema da ɗan adam yake yi na burace buracensa. Aljanna ita ce mafi tsadar abu. To sanda nake neman mafi tsada, ni na san sai na sha wahala. Da Allah yanzu ko kwalliyar bikin nan da kika yi da kike so ki fito ki das das ki dardar, ba ki sha wahala ba? Allah kaɗai ya san wata tun shekaran jiya take shiri, ta je gidan lalle an yi ja, ta koma ta bi layin baki, ta tafi salon an wanke gashi, wataƙila an yi kitso, tela ta kai mai ɗinki tun watan da ya fita. Tana ta mai waya in ya ɓata mata, duk kina ta wahala, me kike yi wa? Ranar ta yau ɗin nan ki ki das a ce masha Allah wance san barka. Haka ne ko ba haka? Kin jure saboda kina da wannan manufar aure ne, ba za ki jure mishi ba, kina da manufar neman aljanna. Shi sa yanzu yana da kyau mu dinga gaya wa ‘'ya'yayenmu da ƙannenmu masu shiga ɗakin miji, aure babbar ibada ce, kuma ƙalubale ne, kuma hanyar aljanna ce. Kina da wannan manufar, zaki jura, zaki jajirce, zaki haƙuri, zaki kawaici, dole kuma ki samu matsala a ciki. Ba wai daɗi ba ne ba kullum lasar zuma ake, dole yau in kin lashi zuma, gobe sai kin ji harbin ƙudan zuma. Haka rayuwar aure take. So a samu wannan manufa ɗin kamar yadda Hajiya ta faɗa. Manufar shine bautar Allah Maɗaukakin sarki, ibadar Allah, neman yardar Allah, to sai a samu ƙwarin gwiwa da jajircewa a kai.